Alal misali, Ja'oji idan ya tashi taro, yakan gayyaci shugaban jam'iyya, yakan gayyaci party chairman na jam'iyya. Idan ba zai je ba, sai assigning somebody. Kaga ɗaya, idan ba zai je ba, yakan ce deputy chairman ka je. Duk taron da muke yi, babu taron da Ja'oji bai gayyaci shugabannin party ba, kuma zai gayyace ni a matsayina na PRO zo. So I think it's an obligation for me to say.
Amma ba za a zargi cewa ana nuna dan bora da dan bora ba?
Ɗaya kenan. Babu. To wane ne boran, wane ne muwa? Wanda ya gayyace ka shi ka sani. Yanzu misali, akwai Dala Local Government, akwai Abubakar Ibrahim, ya ba wa 'yan jam'iyya kuɗaɗe dab da azumi, tallafi, amma ya gayyace ni a matsayina na PRO, ya gayyaci woman leader, ya gayyaci deputy chairman, ya gayyaci manya-manyan mutane. Ban yi wuce ba. To gobe idan kai a matsayin kama ɗan jam'iyya ne ka gayyace ni, ka ce akwai kaza, akwai kaza, wallahi zan zo. Idan na zo kuma zan faɗa. Yanzu taron Sheyi, Sheyi ɗan shugaban ƙasa ne, ya zo, an iftar, an ci abinci, an karrama mutane, an girmama mutane. Lokacin da za a yi iftar ɗin da abin da aka yi na taron, an gayyace na je na MC. Duk kuma taron da zaka gayyace ni, ko ina PR on jam'iyya ko ba na PR on jam'iyya, ka karamta ni, ka girmama ni, ka yadda kimata ta kai na mutumin da zaka iya gayyata ta taro, wallahi zani. No matter what you are trying to say, a gentleman, ba ni da bias with anyone. Gobe idan kana da wanda kake so din, dan bora ko dan mowa, ka ce gayyaci a ruwan baka gani ba.
To amma wasu maganganun da ake ji, su musamman jagororin jam'iyyar APC a jihar Kano sukan faɗa akan wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar. Wasu daga cikin jam'iyyar APC, Honorable Ahmad Aro, suna kallon wata 'yar manuniya ce da ke nuna cewa fa za a taka leda a zaɓen shekarar 2027, musamman wajen fidda wato fitan gwani ko kuma fitan ɗan takara a jam'iyyar taku ta APC.
Barka ji, takara ta Allah ce, kar mutum ya zama jahili. In jiya Allah ya baka, waye baka? In jiya Allah ya baka ka samu, waye baka? In jiya Allah ya baka ka faɗi, waye ka da kai? In yau kana nema, a wajen wa kake nema? Ya mutane za su zama jahilai, zama daƙiƙai? Ni fa na yi takara, kuma har yanzu ban wuce in yi takara ba, na haƙura. Me yasa? Ta kowanne. Amma na haƙura ne simple saboda kakan kalli yanayi. Mu ne muka fara yin takara bayan an ƙirƙiri Tarauni Local Government. Misali, shi kake so. Ni an they created this local government in my presence.
Akan idan ku aka yi?
Ya, kuma na zo na zama shugaban karamar hukuma. Lokacin da na zama shugaban karamar hukuma, ba na kallon akwai wani yaro da isa ya zo ya zama shugaba. Ban taɓa kawo abu wallahi. Amma da lokacin yayi, sai muka kau da jiki. Saboda me? Saboda muna ganin kaman time ɗin yayi na masu tasowa su zo su. That is understandable. A jihar Kano, waɗanda ake fitowa da su takara fin mu suka yi? Ba su fi ni ilimi ba, ba su fi ni quality ba, ba su fi ni, me ake cewa, dignity and quantity, ba su fi ni ba.
To amma ba ka ganin kamar tsoma bakin jagorori akan sha'anin fidda 'yan takara ba zai kawo tsaiko ko a jam'iyyar APC misali?
Waye baya tsoma bakin? Gaya mun waye bai da interest. Duk wanda ka sani a harkar yana da interest akan wanda yake da shi.
Amma duk ɗan gora ba a ciki ake shanye
Wa yake shanye ta? Gaya mun, gaya mun mai shanye dauɗa gora. Duk wanda ya gaya ma wannan, ƙarya yake, rena kai. Ya san wanda yake so. Kuma bari ka ji, kyautatawa laifi ne? Mutum ya kyautata maka, in ya kyautata maka ka bi shi. Idan wannan kake so, maybe so kake kai drawing din into wani level, ka fito da abin da kake so ka faɗa fili. Idan ka kyautata min, zan kyautata maka. Idan kai respecting ina, zan respect.
Walbanu walbaka.
Ba maganan walbanin bane, wal ƙauna ne, wal soyayya ce. Idan kana so na, ina son ka. When you hate me, I hate you. I'm a human being. Kuma level ɗina ya kai nan zama shugaban ƙasar Najeriya. Age ɗina ya kai, qualification ɗina ya kai, experience ɗina ya kai. It's only that Allah bai kawo hanyar ba da zan iya zama ba. Waɗannan yaran da ake tasowa da su, 'ya'yan manyan suke zama over, suke hawa kan ƙarya suke da suna da kwandala. Billahi azimu ba mai kokobo. By the time da nake aiki 1981, gaya mun wanda a cikin yaran nan yake da ₦1000. In fact yana ma ina. Amma yau dan gwamna gashi nan, ba da shi muka tare shi ba. Dan Abba na cikinsa, kafin Abba ya zama gwamna nawa yake da shi? That is the issue. Yanzu shi kansa dan gidan shugaban kasan, kafin shugaban kasan ko ya zama kaza kaza kaza, shi kuma wane ne shi? That is how.
Duk wanda ka gani akwai dalilin da ya sa ya zama. Amma mu saboda masu bauta ne, mu leburori ne. Duk kyau nan na ba da kyau, duk quality nan na ba da quality, duk yadda nake da experience da exposure ɗin nan ban da shi. Why? Saboda ban da kuɗi. Da ina da kuɗi, gurgu ne fa za ka gani, gurgu mai dungulmi, za ka gani ana shafe dungulmin da mai, ana cewa dungulmin nan nasa ba wanda ya kai shi kyau, saboda zai iya ɗaukan dala ta nan ya bayar.
Honorable Ahmad
So ka manta siyasar Najeriya an lalata ta.
Jam'iyyar APC yanzu a nan jihar Kano, a karamar hukumar Tarauni, ana kallon yadda jam'iyyar APC take walwalan da ba kasafai ake ganin ƙananan hukumomi makamantanta a jihar Kano suna irin wannan walwali ba.
Muna ra'ayi-
Ganin yadda aka taka rawa musamman a shekarar 2019, mataimaki ga shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Osinbajo ya zo, wanda ake ganin yana da alaƙa da ɗan takarar da ya majalisar tarayya a wannan lokaci, har ya kai ga yin nasara ya samu wannan kujera. Gashi a daidai wannan gaba shekarar 2027 wani abin yana ƙoƙarin kamar zai faru. Alaƙar ɗan gidan shugaban ƙasa da shi wannan Malam Nasiru Bala Aminu Ja'ojin, wanda ake ganin ana haɗa gwanji ko kuma ƙarfi yana zuwa daidai ɗaya wajen fitowa a rabawa al'umma, ko kuma wani abu mai kama da shirin share fage na shekarar 2027.
Ka san ita kyauta da alheri.
Ko tarihi ne ke ƙoƙarin ya sake salo?
Da kyauta da alheri duk zuciya ce. Kuma idan ka ɗauko lokacin da mataimakin shugaban ƙasar tarayyar Najeriya ya zo Tarauni, ya zo Kano, ya yi duk abin da ya yi a wancan lokacin kake magana. Shi kuma ya yi zamaninsa ya wuce, kamar zamanin Buhari ne.
Sarki goma zamani goma.
Haka yake. Yanzu kuma lokaci ne na mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu. Su waye suke tare da shi? Su waye 'ya'yan gidansa? Sun fito sun ce suna buƙata, suna nema.
Wai ma'ana a bar 'yan gargajiya.
To ai gargajiya mu ne.
Takararsu.
To ai da mu ne 'yan gargajiyan, da sai a ban mu a ce a ruwa zo ya takarar mana. Ba zan iya ba.
To ba ku kuka ba da ƙofar da ake zuwa ake muku wataƙila irin
Babu. Yanayi ne yake zuwa, duk yanayin da ya zo dole ka haƙura.
Ba za ku taka abin birki ba?
A kan me? Mai rabo ne zai ɗauka. Kuma ai 'yan Taraunin kowa ba yana ganin takun kowa ba, kowa yana ganin abin da ake yi. Kuma ai ni ban taɓa dubawa in ce wani bai ba. Su waye ne? Wancan magana da kake akan Hafizu kake, Hafizu Ibrahim Kawu, lokacin da yake ɗan majalisa ya yi iya abin da zai iya yi. Lokacin da ya dawo Allah bai bashi ba. Dukkaninmu mun taka rawa, mun yi iya abin da za mu yi. Allah gani. Na yi yawo akan akori kura, na zagaye Tarauni, ba abin da ban ba, na tsaya a gindin akwatina. In fact, ni na fi kowa zama victim, saboda ana cewa ai ni PRO ne, akwati na ma taron dangi aka yi mar. Na rantse da wanda ya busa mun numfashi, Allah kenan, sai da na sa mutum 100 akan akwatina.
Ka ci akwatinka ne wani?
Na ci. Da ƙwaya ɗaya jal.
A wannan Ka tsallake?
Eh, mutum 100 na sa. Wallahi wallahi sai da na sa mutum 100.
To da aka ce duk ba ku ci akwatunan ku.
A to a zo in ba ga sakamakon ba, 021 a ai shi ne akwatina, ka je ka duba.
Wai Honorable Ahmad S.
021. Ka gane da aka ji, ai kar ka kauce.
ana maganar dodo guda ake wa
Wannan abin da aka yi, ka yi wannan ka gama, alhamdulillah. Idan masu buƙata sun zo, da Nasiru Bala Aminu da Hafizu Kawu suna da buƙata na nema, to ai ba za ka iya cewa su kaɗai ba ne ba ma, baka san waye zai zo ba a gaba. Kuma the clear case of this issue shine wanda Allah ya ba wa din yana da buƙatar wani. Why will you be fighting? Duk wanda ya samu yana buƙatar dan uwansa, duk wanda ya karɓa yana da buƙatar wane zo.
Amma kana ganin yadda aka yi wannan fitowar gwada kwanjin da ake yi wajen gabatar da ayyuka na alkhairi ko jika makoshi na al'umma da kuma jagorori na jam'iyyar APC da ake gani a karamar hukumar Tarauni anya aka ce yau ga wata matsaya da jam'iyya ta ɗauka, ɗayan ku zai biyayya ga irin abu?
A to wannan kuma ba ya rage wanda ya ƙi ba, amma dai ni ina so in gaya maka yanzu, duk da kana cewa wai ni ina PRO, wai bai kamata in yi magana ba. Ai ni ba mahaukaci ba ne, dole in yi magana. Na farko, tun da nake kan wannan mukamin ba wanda ya taɓa ɗaukan keke bani, kuma kowa ya ga irin jajircewa da ƙoƙari da nake da shi, kowa ya ga irin yadda na fitar da APC kunya, kuma har gobe ina yi.
Kwakwalwan da kake gani fal take da turanci. Wallahi ina da program da na dinga yi wadda morning show ne, morning breakfast ne, gashi nan ina da shi, duk zan fara tura muku na abin nan AIT ne. Wallahi ba na saki ne, wallahi wallahi an haɗa ni da mutanen Kwankwasiya mu yi program na turanci 7 o'clock, muna channel, muna ina ne, abin da withholding abin nake ba na saki, amma yanzu zan fara saki don mutane su san how intelligent am I.
Ita siyasar kanan turancin take buƙata.
Ai to sun iya ne? Ai da yawa wanda ba su iya turancin ba, kuma haka suke kallon mutane kaman kowa bai iya ba, haka suke kallon. You see, ai value din abin da muka bayar ne ba a kallo. So nake in ga maka the importance of what I'm doing, abin da nake bayarwa. Sai wani bai taimake ni ba, sai wani ya kalle ni worthy cewa ya kamata ya taimake ni, ya ɗauki abin hawa mota, shine Nasiru Bala Ja'oji, ya bani worth 20 million naira.
Adadin kuɗin ta?
Eh, kuma saboda ni sarkin mahaukatan Kano ne, ko kuma a'a, ni ban san alheri ba. Kuma duk wanda yake siyasa, ka gaya mun wanda yake rubuta Alkur'ani a ciki.
Ba ka ce ya siya kake nan.
Kar ya rufe maka baki ka faɗi gaskiya musamman wani ɓangaren.
Ba magana sai alheri ne. Alheri ce. Idan mutum ya alheri, ka yaba masa. Allah ma da kansa ca idan na baka ka gode in ƙara ma. Godiyar ka me za ta yi Allah?
Wataƙila hakan ya karanta maka ko ka karanta masa wata
A'a, a'a, okay, to shikenan, duk mutumin, okay, to ai kaga da haka ke cutan yan siyasa. Yanzu Sanata Barau ya ba da alheri, ya ba da kuɗi, ya ba da shinkafa, ya ba da kaza, ya ba da waye, shikenan sai a ki faɗa saboda gudun wani yana nema, ko kuma gudun wani kare ci an faɗa. Kuskure ne. Ana faɗa ne don wanda bai niyya yi ba gobe ma yi. Yanzu laifi ne goban mutum uku ma su kira ni gobe su ce a roga mota, zan sai ce ba zan jan karɓa ba, zan jan karɓa wallahi. Duk wanda ya kira ni gobe ya ce a ruwa zo, shi wannan ya fi kallon kila ya taimake ni ne saboda yanayin yadda muka yi tafiya akan activities.
Wataƙila bai ga ko kana da buƙatar motar ba ne ba.
Ka fahimce ni? Shikenan, to shi wannan ya gano ina da buƙata ya ban, kuma dole in gode masa.
Wataƙila an ƙara ruwa ne.
Kuma buƙata Babu buƙata, ta Allah ce, samu kuma na Allah ne.
Ba a yi ciko akan
Idan Allah ya ga dama a cikin su, Allah zai ba wanda yake so. Wannan kuma baka isa ka hana ni gobe a matsayina da ni ra'ayina kuma a ce ba zan mara wanda nake so baya.